Rahmanir Rahim. Ban san yaya zai faru ba su kulla shari irin wannan ba har da fake jini. Kaina yana kullewa sosai, ta ƙara shi magana tana mai jingina bayan ta da bayan kujerar. Gyara zama je. Melon, think mana, say something please. Nisawa tai. I need an audience with the fucking bitch. Kafin na fara cewa komai sweet, ta ƙara shi magana tana mai zube limsassun idanunta akan mijin nata. Miƙewa yayi. Get ready now, ke ma kin san halin kurma, ba zai bar ni in huta ba har sai an fasa aura masa munafuka kamar yadda yake kiranta. Dariya suka yi sannan suka wuce ɗaki a tare. Shi kuwa yana nan zaune dafe da kansa, yana lissafin maganganun Anti Bara. Tunda suka doshi ɓangaren sa ake ta kallon su, shi ya san duk munafukai ne suke kallon sa. Yan sa ido masu jira su ji me za a yi a nan. Sanda ya kai ƙofar hawa saman sa sannan ya tsaya ya kalli wani daga cikin securities ɗinsa da suka shigo tare da shi, ya miƙa masa hannu alamun ya bashi paper da pen. Da sauri ya ɗauko ya miƙa masa, shi ko ya rubuta, "Dismiss everyone from here." Da sauri ya juya ya soma aikin tattara mutanen har zuwa sama. Da sallama suka shiga ɗakin, sai dai yau ma kamar kullum a takure suka tadda 'yar shara a rakuɓe. Ta ƙule a ƙarshen gado, ƙafar ta ɗaure da bandage duka biyu, alama an mata dressing na wutar har an rufe ta. Jiya da Mud akan kujerar da ke ɗakin suka zauna, yayin da Bara ta zauna a saman gado. Ta tattare hankalinta duka zuwa kan 'yar shara, tana sakar mata lallausan murmushi a fuskarta. Tsoro ne bayyana akan fuskar 'yar shara, wanda ya san abin da ake cewa tashin hankali yana kallon ta zai tabbatar cewa hankalinta a tashe yake yi a halin yanzu. Sannu yarinya, ya jikin naki kuma? Tsatsare ta da ido tana rarraba su a kanta, amma bata ce da ita ci kanki ba. Anti Bara ce ta kuma cewa, wannan uncle ɗin Hamud ne, sunansa Jamil ne, kuma matarsa ce, sunana Anti Bara'atu. Amma yara kamar ki suna kira na da Anti Bara, yayin da shi kuma kawun naku ake kiransa da Uncle J. Da fatan za mu zama anti da uncle naki kima. Nan ma bata magana ba, sai ƙara matsawa da take a ƙuryar gadon, sai ka ce wacce za a yanka. Shiru Bara ta na adadin wasu seconds sannan ta kuma cewa da ita, bana so ki ji kunyar idon mu ki gagara gaya mana gaskiya. So da ke ki gaya min tiryan tiryan me ya faru. Da gaske Hamud shine miki fyaɗe? Ta ƙara shi magana da alamar tambaya, tana mai nuna Hamud da ke zaune yana fuskantar su. Jikin 'yar shara ne ya shiga shivering lokaci guda, duk sanyin AC sai ya haifar mata da saukar da wata iriyar zufa mai wahalar control. Idanta ya kawo ruwa sosai har lokacin Bara take kallo, amma bata yi magana ba. Banda ma rawa da jikinta ke ƙara yi, suka ce wacce ta ɗaura aure da zazzafan zazzaɓi. Miƙewa Bara ta zagayo ta riƙo hannayenta duka biyu, sai a lokacin ta kula da cewar jikinta ciccira yake ma, ba ko karkarwa ba. Tsatsare ta ita ma ta da ido sannan ta ce, yarinya, ya sunanki? Kuka wiwi ta so mai, sai dai bata magana ba sam. Kan Anti Bara sosai ya ɗaure, ta waigo tana kallon su je wanda su ma mamaki suke, amma kafin wani lokaci su yi magana, amma kafin wani ya yi magana a cikin su ya yi magana, sai ji suka yi an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. A tare suka kalli ƙofar, mai martaba ne da su ɗan Galadima da sauran manyan fada. Bayan su kuwa likita ne wanda sananne ne a gidan. Bud ne kawai baya dubawa, shi likitansa daban. Miƙewa suka yi, mai martaba ya zauna, sannan suka zube suka gyara da shi, suka ga yadda shi su ma. Mud ya haɗe rai tamkar an aiko masa da manzon mutuwa. Ita kuwa 'yar shara ganin mai martaba da wannan tawagar ba ƙaramin tsorata ta yi ba. A take ta shiga zara ido fiye da da, wanda Bara tana lura da yanayin sabon firgicin da ta shiga a ganin su. Ɗakin ya ɗauki shiru, baka jin komai sai saukar numfashin mutanen da ke cikin ɗakin da kuma ƙarar AC da fan da ke yawo a ɗakin. Sai da aka shafe sama da mintuna 7 sannan mai martaba ya gyaran murya ya ce, abin da ka aikata Hamud, ka cutar da yarinyar mutane. Gashi ne yanzu likita ya tabbatar mana ta yi losing memory ɗinta. Abin ma tamkar a ce ya shafi kanta ne. Ko sunanta bata sani ba, gabaki ɗaya ma ga alama kanta ba saiti. Saboda haka kamar yadda na faɗa, kai ne zaka aure ta, tunda mu mun yi ƙoƙarin sanin ina iyayenta suke, amma bata da bakin magana dan bata san komai nata ba. Sakamakon fyaɗen da aka mata yasa ƙwaƙwalwarta ta shafe komai, ba abin da take iya tunawa dangane da abin da ya shafi rayuwarta ta baya. Wani lokaci can idan Allah ya so za ta warke, sai ta mana bayanin dangin nata. Don haka na yanke hukuncin ɗaura maka aure da ita a babban masallacin Juma'a ranar Juma'a bayan idar da sallah. Har mai martaba ya gama maganar da yake kan Maud a ƙasa yake bai ɗago ba. Babu mai halin yi wa mai martaba musu, sai dai je ya tattaro courage ɗinsa sannan ya ce, amma ranka ya daɗe, tunda har an tabbatar ta manta ita wace ce, ai bai dace a ɗaura mata aure da shi ba. Idan kuma memory ɗinta ya dawo aka kuma yi rashin sa'a da aure akan ta fa. Bayan haka ni Hamud ya tabbatar min ba shi mata fyaɗe ba. Miƙewa mai martaba ya, yarinya dai bata da aure, don kuwa ƙaramar yarinya ce. Likita ya duba raunin nata ya tabbatar mana sabon shiga ce.
Sai abu na gaba, maganar ba shi yayi ba, idan ba shi ba ne ba kai ne? Da sauri jiya ya ɗago ya kalli mariƙinsa. Tun yana yaro sai kuma sun koyar da kansa. Tuba nake ranka daɗe, ka gafarce ni. Yana wani ƙarewa ɗakin kallo ya ce, Hamad shi ne mata fyaɗe. Jiya banza girman mahaukaci aka ce ƙaramin mai wayo ya fi shi. Shiru ɗaki ya ɗauka, mai martaba ya kalli Bara da take ƙanwa a wurinsa, uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce, Baratu, dama ina so na yi kiran ki, ki ɗauki yarinyar ki je da ita wurin ki. Ba mu san menene a kafarta ba, amma dai na san ƙuna ce kamar an manna mata wani ƙarfe ne mai wuta, dan akwai zane na tambari a jikin wutar. Sai a yi ta kulawa kullum a kai ta dressing asibitin Dr. Marcus. Cikin ladabi ta ce, insha Allah mai martaba. Daga haka ya juya, mukarrabansa suka rufa masa baya. Sai likitan ne ya tsaya yana yi wa Bara bayanin yanayin wutar da abubuwan da ya dace a mata. Mud idon shi ya ja sosai, jijiyoyin wayansa sun yi ruɗu-ruɗu, illahirin muscles ɗinsa sun miƙe sun fita sun yi raɗau da su. Sai kyalle suke alamar ya fusata. Yanayin yadda sautin numfashi da bugun zuciyarsa ke fita, kana ji ka san a tsananin fusace yake. Watsa idanun shi akan Hafsat da ta yi saurin janye nata har lokacin, cikin tsananin rawar jiki ta ce, Gaskiya karewa yarinyar kallo, bai yarda da ita ba. Da ita aka shirya komai, ita ma munafuka ce. Ko da ya zo da ita bayan ta farka, ai da magana a bakinta. Yanzu za a gaya masa maganar kawai akan me? Wani duka ya kai wa tebul da ke gefensa, gashi glass ne. Take tarwatse, bai damu bai buge side lamp ɗin da ke kan bedside duka ya tarwatse. Komai duk iya ƙoƙarin likitan da je akan su hana shi, amma bai hani ba sai da ya ji wa kanshi ciwo tukunna. Duka hannayensa glass ne, karo na farko kenan da ya harguwa irin na bebaye, sannan ya buga kansa da gini. Bai saurara ba sai da ya daina motsi, dama abin da zai yake gudu kenan. Ya tabbatar idan mai martaba ya matsa sai an kai ga fin haka ma. Ya tabbatar idan aka aura mu da yarinyar nan, wannan ciwon nashi ya taso, komai zai iya faruwa. Bai san me yasa mai martaba baya duba condition na Mood ba, bai san menene tsakanin uba da ɗan nasa ba. Mood yaro ne mai tsananin nutsuwa da kawar da kai, bai san yadda aka yi mahaifinsa baya gani ba. Damuwa ta yi wa yaron nan yawa, har yana ganin tamkar kowa ma ya tsane sa. Duk ƙarfin hali irin na je sai da yi wa Hamad ɗin kuka. Ya san yaron is innocent akan abin da yake zargin sa. Sai dai fuskar yarinya looks so innocent. Baya jin wani conspiracy aka shirya har da ita. Amma bari bara ta nutsu, zai ji mai ta karanto akan yarinya. Likita ne ya ƙoƙarin taimaka Hamad amma ya kasa, dole aka wuce da shi asibitinsa, don ko likitansa baya gari, sai dai asibitin likitan nasa. Su da suke da record na komai nasa da ya shafi rayuwarsa. Wannan kenan. Lokacin da suka barta ita kaɗai a cikin ɗakin, lokacin da ta firgita sosai da ganin haukan da wannan yake. Mutumin da ta gane shine wanda ake ta ikirarin ya mata fyaɗe kuma za a aura masa ita. Me yasa abubuwa suke faruwa da rayuwarta cikin sauri tamkar a mafarki? Ya wannan mutumin zai kashe kansa akan ta? Akan me za su masa haka? Bari ta je ta gaya wannan matar gaskiya. Ko me za su yi sai dai su yi, Allah ba zai kama ta ba dan ta faɗi gaskiya ba. A hanzarta ta sako daga kan gadon, bata damu da irin azabar da ciwon kafar take mata ba. So take ta je kawai ta samu wannan matar da ta ce sunanta Anti Bara, ta gaya mata gaskiya. So take je ta samu wannan Balaraban ta sanar masa gaskiya, kar ya kashe kansa. Ina za ta kai haƙƙinsa idan ya mutu? Da gudu ta fito a ɗakin tana ƙoƙarin sakowa ƙasa domin ta tarar da Anti Bara. Sai ta rashin sa'a Amina ce a sama tana mopping. Da gayya ta sanya mop stick a kafarta, abin da ya janyo ta faɗi har ta suma gangarowa daga matattakalar benen kenan. Babu inda kanta bai daka ba kafin ta gama gangarawa. Banda ihu babu abin da take yi. Tun tana ihu zuwa lokacin da ta gama gangarawa ko motsi ma ba ta yi. Har ga Allah Aminan ba wai da niyya ta yi ba, tsammani take za ta ɗan zame ne sai su yi dariya kamar yadda suka taɓa yi wa abokin mu. Sai gashi yarinya ta gangara har ma ga alama ta suma. Wannan kenan. Jiya kanshi yana sama sanda Bara ta shigo ɗakin, lokacin ta fito daga wanka ɗaure da ƙaramin towel a ƙirjinta. Saman kanta kuwa sanye da hular wanka take. Zama ta a kusa da shi tana goge fuskarta da gefen towel ɗin. Jikinta hankalinta kacokan ta mai da shi akan shi. Kana a hankali ta ce masa. Jiya bai kalle ta ba ya ce, "Watermelon." Murmushi ta jin sunan da ya kira ta da shi. Sannan ta ce, "Sweet, ka saka damuwa sosai a ranka kan issue ɗin nan. Don Allah ka rage wa zuciyarka nauyin da ka ɗaura mata. Ka sani Mood baya buƙatar komai sama da addu'a a yanzu. Ba mu da wata hanya da za mu kankare ko goge masa wannan mugun taban. Ubangiji da ya kaddaro faruwa haka, shi shi kaɗai ya isa ya warware matsalar nan." Nisa waye yana matuƙar ƙaunar Bara. Ba ta da haɗi a gunsa, shi kam komai take yi da dogon nazari take aikata shi. Cikin tsananin damuwa ya ce, "Melon, Ki gaya min komai dangane da abin da kika fahimta akan yarinyar nan ba ɗazu. Lumshe idon ta sannan ta buɗe su a hankali ta zube su a kansa. Je yarinyar ta san wani abu and ba wani memory da ta yi losing. After that kuma duk abin da aka shirya da ita ba wai bisa son ranta ba ne ba. Tsorata ta aka yi da wani abu gaskiya. Na hango tsananin tsoro a idanunta, na kuma hango gaskiya shimfiɗe a fuskarta. Zaune ya tashi ya karɓi man shafa da take ƙoƙarin buɗewa. Ya ɓalle murfin, sai da ya tsaya a hannunsa sannan ya sako ƙafafun shi a gefen mazaunanta, ya sanya ta a tsakiya. A hankali ya zame towel ɗin jikinta ya soma shafa man a gadon bayanta a hankali. Me kenan ya dace mu yanzu? Bara'atu na ya ƙara shi magana, haɓarsa na kan gefen wuyanta. Yana goga mata gashin gemunsa a hankali. Tare suka lumshe ido, sannan cikin wani yanayi ta ce, "Haka kake so mu yi magana mai muhimmanci je?" Murmushi ya, "Wannan irin zaman da aka zo a yi min da wannan kamshin da ke tashi a jikinki, kin fito daga wanka, ya kike so na yi don Allah melon?" Ina magana. Shiru, bata ce komai ba, saboda har ga Allah yanayin saƙon da yake aika mata ta ko ina ya so mu karɓar jikinta. Tana so ta gaya masa labari akan yarinyar da ta faɗo akan staircase ɗazu, amma ba ta son ɗaga masa hankali. Ba ta jin ya jiya abin ya tsananta haka ba. Bata jiya za ta abin yayi tsanani har yanda aka sanar mata haka ba. Yana cikin damuwa sosai, ta ina za ta fara? Hanta ta kai ta shafi gemunsa sannan ta ce, tana mai magana, tana mai manna gadon bayanta a saman kirjinsa. "Je, ni ce ma nake kamshi, so kake kashe ni da wannan salon ko? A duk lokacin da ka manna min wannan haɗaɗɗen gemun naka a jikina, wani irin electric shock ne yake ɗiba ni. Wani zubin har sai na je America da ƙafa ban sani ba." Siririyar dariya ya ɗora hannunsa a saman dukiyar fulaninta yana shafawa a hankali. Shiru wurin ya ɗauka na wani lokaci, banda saukan numfashinsu babu abin da kake ji. Da kanta ta juya tana lalubi bakinsa ta saka a nata. Passionately take kissing nasa, tana murza wuyansa zuwa bayan kunnensa da ɗaya hannunta, ɗayan kuma yana safa da marwa a bayansa cikin salon tafiyar tsutsa irin na ƙwarewa. Ba shi da zaɓin da ya wuce sakar mata akalar rayuwarsa ta yadda take so da shi. Sai da ta gama kashe masa jikinsa sannan ta bi lafiyar faffaɗan ƙirjinsa ta shige tare da ɗaura kanta a saman ƙirjinsa. Gargasar da ke kwance lif akan ƙirjinta ta soma wasa da shi, sannan a hankali ta ce, To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.